Asiri ne na mallakar ubangida. Wannan asiri ne wanda iya ubangidanka za ka mallaka da wannan asirin. Akwai waɗanda suka ɗan kikkira mu a waya, wasu sun mana magana a WhatsApp suna cewa ba mu kawo asiri na ɓangaren mallakar ubangida ba. To wannan asiri ne na mallakar ubangida, kuma duk asirin da kuka ji ba mu zo muku da shi ba, to ba mu samu sadidan asiri wanda da ka yi shi duka ɗauka ba ne. Mun fi so duk asirin da za mu yi muku bayani a kansa, to ya zamana kawai da ka yi shi buƙatar ka za ta biya. Ba ma son mu kawo muku asiri wanda za ku yi ta yi ku ji shiru. In sha Allahu. To yau mun samu don da yin wannan ƙorafin an kai kusan sati 3 ina jin. To sai yanzu muka samu asirin da muka gwada shi kuma Alhamdulillah ya yi. Shi ne muka ce bari muyi bayani a kansa. Wannan asiri ne wanda za ka mallaki ubangidanka ya zo ka mallake shi a tafin hannunka sai yadda kai da shi. Shi ne mai dukiya, shi ne mai kamfani, shi ne mai ma'aikata, amma kuma sai yadda kai ce haka za a yi, yadda ka dama haka za a yi. Eh, wannan asiri ne wanda in dai mallakar ubangida ne zance ya ƙare. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka mu bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, mutanen Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Cote d'Ivoire, mutanen Abidjan duka muna godiya. Mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To kamar da muka saba zuwa muku da asirai, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri na mallakar ubangida. Wannan asiri ne wanda in kana da wani ubangida mai kuɗi ko a shago ne ko a kamfani ko a wata ma'aikata ko a wani gareji ko a wata kasuwa ko a ina ne ko a wani gida ko a ina ne, in kana da wani ubangida wanda kake so ya jawo ka a jiki, ya mai da kai tamkar ɗan da ya haifa, fiye ma da ɗan da ya haifa, ya zamana yana ma alkhairai, ya damu da damuwarka, ya zamana duk abin da kake so shi za a yi. Duk abin da kawai ya zamana shi ne mai gida, shi ne mai dukiya, amma kuma kai ke juya sikiyarin, kai ke juya sikiyarin ɗin yadda abubuwa za su dinga tafiya. To wannan asiri ne ko kana da ubangida a siyasance ko a wata sarauta ko a wani guri ko a ina ne, in ya zamana kana da wani ubangida kana so ka mallake shi sai yadda ka juya shi haka za a dinga yi. Eh, ya zamana duk yadda ka dama haka za a sha. To ga asiri na musamman mai matuƙar ƙarfi sosai sosai. Za ka samu rago fari wanda ya shekara, yauwa wanda ya shekara, farin rago shekararre za ka samu. To izawaƙa ce ake yin ta. Ana yin izawaƙa ƙafa 313, ƙafa 313. Sai a karanta Tabarakallazi biyadihil mulku daga farkonta zuwa sura, sai a karanta ta ita ma ƙafa 313. Sai a yi bismillah ƙafa 7777, sai a kira sunan mutumin sau 700 a
Kuma subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.